Ga taƙaitattun labarai daga Dala 360. Rahotanni sun bayyana cewa an yi harbe-harbe a wannan Larabar yayin da gwamnan Kogi Usman Ododo ya tsere da tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Lamarin na zuwa ne yayin da Ododo ya kai ziyara gidan Yahaya Bello da ke titin Benghazi a unguwar Wuse Zone 4 da ke Abuja. Dala 360 ta rawaito cewa yadda jami'an hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC suka yi wa gidan Yahaya Bello ƙawanya tun da misalin ƙarfe 9:25 na safiyar Laraba da nufin kama shi. Sai dai jami'an na EFCC tare da jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da DSS sun shafe sa'o'i ba tare da sun tabbatar da cika aikin nasu ba. Rashin bayar da sammaci ga tsohon gwamnan Kano Abdullahi Ganduje da matarsa da ɗansa da wasu mutane biyar ya kawo tsaiko ga shirin da gwamnatin Kano ta yi na gurfanar da su. Babban Kotun Jihar Kano mai lamba 4 ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Usman Na'abba ita ce ta sanya wannan rana domin gurfanar da su Ganduje. Gwamnatin Kano ta yi ƙarar tsohon gwamnan ne bisa tuhume-tuhume takwas da suka haɗa da zargin karɓar cin hanci, karkatar da kuɗaɗe da kuma almubazzaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. An gudanar da jana'izar jagoran ɗariƙar Tijjaniyya na jihar Gombe, Khalifa Muhammad Habib ya rasu ne wata 2 da zama jagoran Tijjaniyyan jihar. Bayan rasuwar Sheikh Muhammad Kobuwa, Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana rasuwar Khalifa Muhammad Habib a matsayin babban rashi ba ga Tijjanawa ba kaɗai ba, har ga ilahirin musulmin jihar. Daga ƙetare, mai rabon shayi da abinci kyauta har na tsawon shekara 40 ga masu umara a masallacin Annabi da ke Madina, Sheikh Ismail Alzain ya rasu. Alzain yana da shekara 96 a duniya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin 12 akwai kanun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Karin maganar mu a yau cewa yake: kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Karin maganar mu kenan a yau Alhamis. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 sai wanda ya tattara labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Basma Abubakar Yankaba ce ta sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.